Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Matar Soja kashi na 10. Ta zo gabansa ta tsaya ta yi ƙyam, suka ƙura wa juna ido. Tana magana tana juyi a gabansa, yana ganin komai na halittarta. Ba na son kana yawan ɓata ranka akan wannan matar, abinda nake so da kai, kawai ka bata haɗin kai, sai mu ga abin da hali zai yi. Na sha faɗa maka, samun mace mai sauƙin kai da ƙasƙantar da kai zai yi wuya. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sunana Ruƙayya Yusuf. Don ita burinta a sota, sannan ɗan kulatan da za ka yi ba zai gagara ba. At least once in a while. Wato lokaci zuwa lokaci, ka dinga zuwa mata. Ka ji my boy, ka ji yaro na? Ta faɗa tana shafa kumatinsa. Sai samun kansa yayi yana mai gyaɗa mata kai tare da bin duk umarninta. Nan ta dinga sarrafa shi yadda ta ga dama har suka kusanci junansu. Tun daga wannan ranar yan Bibi Shek da Hasina suka zama tamkar mata da miji. Duk ranar da suka buƙaci juna ba sa tsayawa a kusa. Wajen bariki suke fita su je su sheƙi ayarsu, su dawo kamar ba su ba. Haka lamura suka ci gaba da kasancewa har na tsawon wani lokaci ba tare da Ziza ta san abin da ke gudana ba. Bayan wasu shekaru masu ɗan yawa, Hasina wacce jikinta baya nuna tsufanta da shekarunta, duk da cewa ba wani manyanta ta yi ba, don har yanzu bata cika shekara 40 ba, shekarunta 38 tif tif, amma babu bambanci tsakaninta da yarinya 'yar shekara 25. Yau Asabar da yamma, cikin wani ɓoyayyen hotel, Annur Aliyu Kazaure matashin saurayi ne ke shingiɗe tare da sabuwar karuwa da ya ɗauko daga bakin gate ɗin bariki. Sanda ta nemi ya rage mata hanya za ta shiga cikin gari. Gaskiya ya kamata mu kwana, in ya so gobe ka koma gida. Take faɗa wa Annur. Ni ma zan so hakan, amma dad ɗina shine matsala, ba zai iya bacci ba in bai ganni ba. Da zan ƙara wasu awanni yanzun nan zai fara cigiyata ko ina ina. Ya bata amsa. Lallai na ga alamar kana kiyaye ɓacin ransa. Ta mayar masa da amsa. Ai yana matuƙar ƙaunar mu kamar ransa. Ni ma haka, don sai na ce miki na fi ƙaunarsa akan mamana. Amma kuma ya aka ban san ka a cikin barikin nan ba? Ko da yake bariki da girma ba lallai ba ne in san kowa, amma kyakkyawan saurayi irin ka baya ɓuya. Jin ta fasa musu kai ne ya ɓare makogwaro yana dariya. Ha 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 ha, ai ba barikin nan nake da zama ba. Ai tun tasowa ta dad ɗina ya tura ni karatu. Ko hutu zan zo baya bari na na zauna a bariki, sai dai na je garinmu na yi hutuna. Shi kuma kusan kullum sai ya zo ganina, shi yasa ba kowa ne ya san ni ba. To yanzu ina dad ɗin naka yake har ya barka kai nisa? Yana ƙasar Turai tun da ya yi ritaya yau wata 3 kenan. Ya daina zama sosai a Najeriya. Yau yana Amerika, gobe yana Tana. Ya ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinsa tsakaninsa da Turai da ƙasashen Asia kafin na fara jan ragamar komai. Da zaran ya dawo za mu koma sabon gininmu da ke cikin Lami da Kirista. Haka dai suka dinga haɗuwa da Annur, tana ƙulle-ƙullen makircinta ba tare da ya san ko ita wace ce ba. Burinta kawai ta riƙe shi har kawo lokacin da za ta cika burinta na ɗaukar fansa akan mahaifinsa. Lokacin da za ta fara aiwatar da ƙudurinta yayi. Hotunanta ta aika masa ta imel ita da ɗansa Annur suna aikata masha'a. General Aliyu Ibrahim Kazaure ya girgiza da ganin hotunan har ana iya cin rugugun hanjin cikinsa. Ba zato ba tsammani ya fara haki, gumi ya fara karyo masa. Sai sufa da murwa yake yi shi kaɗai. Ya ɗau waya ya latsa lambar Annur amma ya ji ta a kashe. Ya wurgar da wayar akan lallausar kujerar da ke ɗakin. Duk tsawon lokacin da yake neman Annur a waya, Hasina ke ɗauka ta yi magana da shi. Ya shiga damuwa akan rashin kula shi da ta fara yi, ita kuma tana rarrashinta da daɗaɗɗen kalamanta. Ka yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da sauraron ka ba, saboda a yanzu haka ina ɗauke da juna biyu, wato ina ɗauke da cikinka. Ina so na bar bariki na keɓe kaina kafin na yanke wa kaina hukunci akan wannan cikin da nake ɗauke da shi. Shiru yayi na ɗan wani lokaci kafin daga bisani ya numfasa ya ce, Hasina, kar ki zuban min da ciki, ina son abina. Please ki bari mu haɗu sai mu tattauna yadda za a yi, amma dan Allah kar ki taɓa min ɗana. Idan auren ki ne ma zan iya yi. Hasina, ina matuƙar son ki, ban san ina ƙaunar ki ba sai a waɗannan 'yan kwanakin. Ba zan iya rayuwa babu ke ba. To ka bari zan yi shawara, amma matsalar a nan ita ce, to ya za ka yi da iyayenka? Ni ma na yi wa kaina wannan tambayar, amma na san za mu ja in ja da su, daga baya kuma za su sakar mini, tun da ƙaddara ta riga fata. Ni ma ba son raina ba ne a ce na haifi ɗan gaba da Fatiha. Jin haka ya sa Hasina ta yabi kanta sosai. Wahalar fakon yaron nan da ta yi hannu tsawon shekara ba ta yi shi a banza ba. Annur da gama waya da ita sai ya kashe wayansa domin baya son a dame shi. Aliyu Ibrahim Kazaure wanda ya yi ritaya.
A matsayin Janar. Ya kalli hotunan nan ya tabbatar ba haɗin kyamara ba ne. Tunani mai tsanani ya dira a zuciyarsa. Can kuma sai ya ga saƙo ya shigo ta cikin inbox ɗinsa na email, wato akwatin wasiƙunsa. Tarihi ya girma ya maimaita kansa. Zamani na tsawo gare shi, domin na yi haƙuri har na kai ga ɗaukar fansa a kanka. Fansar ma somin taɓa ne. Yau Annur, annurin idonka, hasken rayuwarka, ya ɗau wuƙa ya taka maka a zuciya, ya yi fatali da ƙaunarka, domin yau ina ɗauke da cikin ɗan gudan jininsa, wato jikanka. Wannan karon kuma sai na ga yaya za ka yi da ni. Na san za ka yi tunanin salwantar da rayuwata, amma wajibi ne na yi maka gargaɗi. Na rubuta wasiƙa guda 20, na rarraba su ga mutane masu mahimmanci, hukumomi da gurin tsaro na shari'a, da cewa duk abin da ya same ni, walau ciwo ko mutuwa ko tsautsayi, a buɗe wasiƙar a tuntuɓa, domin kana da masaniya akan abin da ya same ni. A ƙarshe ina tabbatar maka abin da na faɗa gaskiya ne. Idan kana shakka ka tambayi ɗanka, sannan idan kana tantamar cikin nan jininka ne ko ba jininka ba ne, a yanzu akwai hanyoyin tabbatar da haka a Najeriya tun kafin haihuwar ɗa. Zan dakata a nan in barka da tunanin abin da zai biyo baya. Yauwa, kafin in manta, wajibi ne na sanar da kai cewa na san zancen haɗin auren da kai tsakanina da Baba Gana, kuma na yi haƙurin zama da shi saboda irin wannan ranar. Kuma tuni aure na da shi ya mutu, amma muka zaɓi zama da juna saboda korayawa. Don haka kar ka yi tunanin aure na da Annur ba zai yiwu ba, domin a tafin hannuna yake, juya shi nake tamkar waina, kuma ba za ka iya hana shi abin da na saka shi ba. Idan kana tantama ka gwada ƙarfin ikonka ka gani. Daga tsohuwar masoyiyarka, uwar ɗanka da jikanka Hasina. Zuciyarsa ce ta fara bugawa da ƙarfi sakamakon wannan mugun labarin. Da ƙyar ya iya cire kwat ɗin da ke jikinsa duk da na'urar sanyaya ɗakin da take feso shi, amma hakan bai hana gumi tsiyayewa daga jikinsa ba. Wayarsa ya ji ta yi ruri, ya kai mata harara kenan sai ya hango sunan Annur a jiki. Nan da nan ya yi azamar ɗaukar wayar. Cikin ikon Allah sai ya ji zuciyar shi ta sanyaya, har ya iya yin murmushi. Daddy, na ga kana ƙoƙarin kira na, ban lura ba sai da na ajiye kiran da nake yi da wasu, sannan na ga miss call ɗinka. Janar ya tattaro nutsuwa ya yi gyaran murya ya ce, "Eh, haka ne, na kira ka na ji ka akan wani layi, daman tambayar ka zan yi, ko kana da wata matsala ne wanda ban santa da kai ba?" Dad, ka san ba na ɓoye maka komai, ka zama kamar amini na na ƙud da ƙud, don haka kwantar da hankalinka. Ba ni da wata matsala, in ma ina da ita na san kai mai magance min ita ce, kuma kai mai rufa min asiri ne, ba za ka bari na tozarta ba. That is my boy, abin da nake nufi kenan. Na san kai ma yaro ne mai biyayya, duk abin da na yi maka umarni za ka bi shi, ba za ka bijire min ba. Don haka har na yi magana da amini na akan aurenka, in fact mun kammala komai da shi, rana kawai za mu saka sai kuma biki. Daga can ɓangaren uban nasa sai ya jiyo ajiyar zuciyar ɗan nasa har sau biyu a jere a jere. Da dakata dakata. Haba Dad, ka san yanzu ƙarni na 21 ne, wannan tsohon yayi ne, kuma ai sai ka shawarce ni. Bai kai ga ƙarasa maganar ba uban ya daka masa tsawa ya ce, "Kana nufin ban isa da kai kenan ba? Ina maka maganar kammala aurenka, kana mun maganar ƙarni na 21? Allah ya sa ƙarni na miliyan 1 muke. Kai ka jiyo." Dad, ka yi haƙuri, ba abin da nake nufi kenan ba. Ka san ni mai biyayya ne gare ka, kuma kawo yanzu ban taɓa saɓa maka ba. Sannan kullum kana gaya mana farin cikin mu shine gaba da komai. Sau ɗaya zan nemi alfarma a rayuwata, guda ɗaya a gurinka. Kai ma ka daɗe kana min fatan haka, amma sai na ga kayi ruga malam masallaci wajen zaɓa min mace, alhalin na ruga na zaɓi wacce nake so na aura. Kawai wata 'yar matsala ce ta kunno, shi yasa na ce ka rufa min asiri. Ba zan iya kallon tsabar idonka na faɗa maka abin da na aikata ba, amma babu yadda zan yi, kuma babu yadda na iya face in fito fili na faɗa maka. Mahaifin nasa a ɗaya ɓangaren ya riƙe zuciyarsa yana faɗin, "Na ji daɗi da muhimmanta ni da kai, don haka ka faɗa min sunan yarinyar da ka samu." Sunan yarinya Hasina, kyakkyawa zubin Larabawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana sona, tana bin duk maganata, tana girmama ni yadda ya kamata. Dad, hello, hello, kana ji na kuwa? Shiru ya ji daga ɓangaren mahaifin nasa, wanda tuni zuciyarsa ta gwagwara jure baƙin labarin da take ji, ta sadu da ta buga. To fa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, domin jin yadda ta kaya tsakanin ɗa da uba, domin jin yadda Hasina za ta yi da ɗan cikinta, domin jin matakin da Annur zai ɗauka, domin jin yadda za ta kasance tsakanin Ziza da Hasina akan 'yan Bibini Shek. To ku biyo ni.
Zuciyar Janar ta yi matuƙar bugawa a daidai lokacin da mai gyaran ɗakinsa ya shigo a bisa umarninsa. Ya tarar da shi a halin da yake ciki. Nan da nan aka kai shi asibiti tare da sanar da iyalansa halin da yake ciki. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi da yake dare ya yi lokacin da suka ji labarin halin da yake ciki. Sai aka yanke shawarar Annur zai je ya same shi a ƙasar China inda yake zaune a yanzu haka. Da yake bizar adadin shiga biyu, double entry ce. Sai gashi ya dura a filin tashin jirgin sama na Hong Kong da ke Shanghai. Tasi ta kai shi masaukin mahaifin nasa, sannan ya ajiye jakarsa. Daga nan kuma ta kai shi asibitin da aka kwantar da mahaifin nasa. Baban nasa ya ji jiki cikin kwanaki 3 domin ya ɗan faɗa kaɗan. A kwanaki 5 sauƙi ya ƙara inganta, duk da cewa Annur yana masa duk abubuwan da ya kamata, amma fuskarsa a haɗe take tun sanda ɗan ya zo. Babu wata alama da ta nuna ya yi farin ciki da zuwan ɗan nasa. Shi ma ɗan nasa bai takura masa ba da nuna jin daɗinsa, saboda dole ne ya lallaɓa shi ko don ya amince masa da auren guzumar masoyiyar tasa, duk da cewa shi baya ganin tsufanta. Bayan an sallamo shi daga asibiti, suna zaune a masaukin Aliyu Ibrahim Kazaure, suna tattauna matsalar da ta tunkaro su a gaggauce. Annur, ban yi tsammanin rana irin ta yau za ta zo ta yi min tarnaƙi tsakanina da kai ba, kuma ban yi tsammanin ni da kai za mu ja in ja ba akan abin da ya shafi rayuwarka ba. Ban yi tsammanin za ka kai tsaikon da za ka gwada tsawon kwanji da zuciya da ni ba. Idan Annur ya gama rufewa da surutan mahaifin nasa akan masoyiyarsa. Da ya gaji da surutan sai ya katse shi a hankali ya ce, "Dak, duk waɗannan abubuwan da ka lissafo ba zan iya aikata su a gare ka ba, amma don Allah ka saurare ni, na yarda zan auri yarinyar da ka zaɓa min." Jin haka ya sanya Janar Aliyu sakin fuskarsa har ya yi murmushi. "Amma bayan na auri Hasina sannan zan auri yarinyar." Kamar daga sama ya ji maganar amma ba daga bakin ɗansa ba. Dandanan ƙirjinsa ya fara lugudan daka. Hakan nan ya daure domin ya tabbatar da kunnensa abin da ya ji. "Wato ka dage sai ka bijire min ko?" Ya faɗa cikin tsawa. "Dad, ba za ka fahimci tsaka mai wuyar da na shiga ba." Bai san da ya ce wa mahaifin nasa ba, "Juna biyu gare ta kuma cikin nawa ne." "Na san juna biyu gare ta, shi yasa na bijire akan ba za ka aure ta ba." Mahaifin nasa ya furta masa. "Ya aka yi kasan tana da juna biyu?" Annur ya tambaye shi. "Kana zaton duk abin da kake yi zai wuce idanuna ne? Tun kan ka faɗa min na san halin da kake ciki. Na yi bincike akan matar nan, an tabbatar min ba mutuniyar arziki ba ce ba. Ba ta da hali mai kyau, hasali ma 'yar iska ce, mai bin maza, har ta yi aure ba ta daina ba. Kaga aure ba zai yi tsakaninka da ita ba." Zumbur Annur ya miƙe ya zaro idanu, hankalinsa ya tashi duk da bai musa masa ba. Amma idanunsa sun tabbatar wa da uban cewa bai gaskata zancen shi ba. "Na ga alamar baka gaskata ni ba, amma kana iya zuwa ka tambaye ta gaba da gaba, ka ji abin da za ta ce maka." Suna cikin yin magana wayar Aliyu Kazaure ta hau ƙugi. Ganin ya gaji da batun Hasina sai ya yi sauran ɗaukan wayan ya kara a kunnensa. "Assalamu alaikum," aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. Ya yi niyyar katse wayar sai ya ji an ce, "Kar ka kuskura ka kashe min waya don na san abin da kake shirin yi yanzu. Yanzu nan na samu saƙon karta kwana daga masoyina. Ya ce min a halin yanzu kuna zaune kuna tattauna batuna. Don haka kar na damu, zai iya ƙoƙarin shi ya shawo mana kanka." Gumi ne ya karyo masa, ji ya yi tamkar ya yi kuka. Shikenan karuwar duniya ta raba shi da ɗansa, ɗan da yake ji da shi, ɗan da yake jin zai iya fansar da rayuwarsa a kansa. Yau gashi ta kai karuwa tana sarrafa masa ɗa, ɗan da ya shekara da shekaru yana gina shi akan tafarkin da yake so, tafarkin da ya yi daidai da rayuwar da yake son ɗan nasa ya gudanar. Kallon Annur yayi ya ce, "Ba ni 'yan mintuna kaɗan na amsa wannan wayar." Annur ya miƙe ya fice daga gurin ya je ya ɗan sha iskar duniya domin zuciyarsa ta wartsake daga halin takurar da ya shiga. "Ke karuwar duniya, me kike so da iyalina? Na san duk wannan shirin da kike yi saboda kuɗi ne, don haka faɗa min yawan kuɗin da kike buƙata in watsa miki su. Maza maza faɗa min farashin ki, kina ɓata min lokaci. Kuma idan kin samu abin da kike buƙata, ina so ki ɓace daga rayuwarmu." Daga ɗaya ɓangaren aka daka masa tsawa har ya razana. "In ku ba haka ba sai me? Sai kuma ka yi yunƙurin hallaka ni ko? Kamar yadda kai a shekarun baya? To bari ka ji, wannan ba Hasinar da ka sani ba ce. Wannan ta hori ta riƙa ta kan gari. Ko kuɗi ba za su tankwara ta ba, sai abin da zuciyarta ta yi muradi. Wannan karan daidai nake da kai domin na shirya shirin da baka yi zato ba. Na ɗau matakan kariya da duk tunkarar wata barazana daga gare ka. General Aliyu Kazaure mai ritaya, kana saurare na da kyau kaji? To alhamdulillah. A nan za mu tsaya cikin littafin Matar Soja kashi na 10, wanda Amina Hassan Abdulsalam ta wallafa, ni kuma Ruƙayya Yusuf nake karantawa domin nishaɗantar da ku. Sai mun haɗu da ku a kashi na 11. Bisalam, ku huta lafiya.